Assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da wannan lokaci. A bidiyon mu na yau mun zo muku da wani sabon mining app ne wanda ake airdrop ne, sannan kuma ana mining ɗinsa, wanda za ku gan shi kamar haka. So da fari dai idan aka ajiye muku link ɗin a cikin wato groups ko kuma comment ko description. So bari dai mu shiga ta cikin group ku ga, mu shiga ta cikin link ɗin. A misali, ga link ɗin nan, zan taɓa shi. So za ku gan shi kamar haka. So da mutum ya taɓa link ɗin zai tafi direct, zai kai shi wato cikin Play Store, inda mutum zai yi downloading ya yi installing na shi wannan application da ake mining ɗin wannan sabon coins. So da ya buɗe ma kamar haka, za ku ga yana ƙoƙarin buɗewa, ga shi nan a Play Store. So ga shi nan, wannan shine sunan app ɗin, ga shi nan Wild Cash Quiz to Earn. So wato ana yin quiz ne, so da ka kun gani na riga na yi wannan ɗinsa ne, kawai sai dai in taɓa open. Ga shi nan na taɓa open. So za ku ga shi, ga shi nan yadda abubuwan suke. So za ku ga kamar nan gurin da aka ce wato quiz to earn crypto. So ana yin quiz, mutum zai iya yin quiz ya amsa tambayoyi ya samu crypto ɗin, wato coins ɗin nasu, sannan kuma mutum zai iya mining, sannan kuma suna ba da airdrop lokaci zuwa lokaci. So kamar nan gurin kun ga inda na ɗan sa arrow ɗin nan, so nan gurin wato shine wajen wallet. Idan mutum ya taɓa nan gurin shine zai ga wato wallet ɗinsa. So bayan nan sannan kuma za ku ga ga dai abubuwa nan da dama kamar yadda kuke gani, ga wani guri nan inda na taɓa yanzu. So nan shi kuma wajen redeeming ne na airdrop ɗin, wanda za ku ga idan ka taɓa za ka ga ya ce ma duk lokacin da za a ba da airdrop ɗin zai yi alerting ɗinka. So shine mutum in ya taɓa nan gurin, so kawai za ka ga ya ma notification idan lokacin da za su ba da airdrop ɗin ya yi. So shine wannan gurin. So sai kuma nan gurin shi kuma da aka rubuta quiz to earn, shine wajen quiz ɗin. To bari mu shiga na nuna muku, tunda shine abu mai muhimmanci da ya kamata a ce an nuna, sauran duk za ku iya ganowa. So nan wajen quiz ɗin ga su nan, za ku ga guda uku ne, akwai wannan, akwai wannan, sannan kuma ga wannan. So kowanne in ka shiga tambayoyi ne za a yi ma a kan crypto. So idan ka ba da amsa za ka iya samun wato coins ɗin da za su baka. So kamar yadda kuke gani, ga irin yadda tsarin tambayoyin yake. So ga shi nan, za ku ga ga tambaya nan sannan ga amsa. So idan ka karanta za ku ga kowacce tana reading kamar sakan ɗin da yana da sauri, za ku ga sakan 60 ne, amma mai sauri ne, bai kai dai minti 1 ba. So da mutum ya karanta ya ga amsar, kawai sai ya taɓa submit. To yanzu bari ku ga yadda ake yi, bari na zaɓi wannan, kun ga na zaɓi wannan na farkon nan. So kawai sai na taɓa gurin nan da aka rubuta submit. So idan na yi daidai za ku kun gani ta ce mun correct. So haka ake amsa tambayoyin. So za ku ga gasu nan, bari mu tafi next ku ga ta gaba. So ga ta gaba ita ma, kun ga yadda aka ce "What programming language is not available in installing a node" kai. So ga shi nan, za ku ga wannan shine na farko ɗin nan, C++ ne, babu shi. Ga shi nan shi ma na sa shi, kun ga amsa ɗina is correct. So haka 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 mutum zai dinga amsa tambayoyin, wanda idan mutum ya amsa za ku ga wannan gurin yana tafiya star star ɗin nan har sai ya zo wato na ƙarshe ɗin nan. To da ya zo nan gurin shikenan, mutum ya gama. So in ka ga dama za ka iya ci gaba, in ka ga dama kuma za ka iya fita. So ya danganta da yadda mutum yake so. So a misali da ka gama ya zo ƙarshen nan, za ku ga ya nuna ma kamar haka, kawai sai ka fita in ka ga dama. So ga shi nan na fita daga quiz ɗin, sai kuma mu je abu na gaba. So bayan quiz kuma sai kuma wato ga waɗannan guraren na ƙasa. Wannan za ku ga shi muka fita yanzu, nan kuma wajen invitation ne. So idan mutum ya shiga wajen invitation ɗin nan, so a nan mutum zai ga referral link ɗinsa da zai iya gayyatar mutane, wanda shi dai ba wani yawa ne da shi ba. Referral program ɗin nasu an fi samu a wajen mining ɗin nan. So wannan abin na gaba za ku ga alamar guduma ɗin nan shine wajen mining. So shi ma gashi nan, da ka shigo nan ga taɓa nan gurin wajen tap ɗin nan, duk 24 hours da ka zo ka taɓa shi zai fara mining, wanda duk mining za su baka guda 10,000 a rana. Kuma sannan idan ya kai 300,000 shine za ka iya ko ka cire shi ko kuma ka yi swapping ɗinsa zuwa BUSD. So gashi nan dai, da mutum ya shigo nan gurin ya taɓa wajen mining ɗin nan, shikenan za ku ga wannan mutumin yana ta buga wannan gatarin a jikin icen nan a wajen dutsunan nan. To shine yana mining ɗin. So already ni na riga na sa nawa ya fara, shi isa kuka ga ya wannan. So haka ake yi.
So sai kuma nan gurin shine wajen wallet, wato na ƙarshe, wanda idan mutum ya shigo a nan zai ga wallet ɗinsa. Ga wajen exchanging idan kana so ka canza, nan kuma wallet address ɗinka ne. So nan kuma shine sunan coins ɗin nasu UHGT, nan kuma BUSD ne da ake yin swapping. Za ka iya swapping ɗin BUSD ka tura shi Binance idan ka tara ya kai 300,000 ko 30,000 ne 300,000. So gashi nan, nan kuma wajen staking ne, har staking ake yi. Idan mutum yana so zai iya yin staking sannan ya samu riba na staking ɗin. So nan wajen exchanging ɗin ne, za ku ga ba zan iya yin exchanging ba saboda coins ɗin nawa bai kai yadda zan yi exchanging ba. So da ya kai zan iya yin exchanging ɗinsa zuwa BUSD. Kuma akwai wanda ya yi mun confirming cewar da yake ya ɗan jima da farawa, shi har ya yi transfer ɗin nasa da ya yi canjin zuwa Binance na BUSD ɗin. So gashi nan dai yadda wato wallet ɗin yake, ba wani wahala ne da shi ba. Idan mutum ya shiga ya ɗan yi nazari a kai, duk za ku ga yadda abubuwan suke. To a taƙaice dai kenan, idan mutum yana so zai ƙara samun wani ƙarin bayani, in ya shiga duk zai gani insha Allahu. So a nan za mu dakata da bidiyon kada ya tsayi. So muna ƙara roƙonku, idan mutum sabo ne a wannan channel tamu mai albarka, wato Esman TV, ya daure ya mana subscribing, sannan ya taɓa ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu, sannan a yi mana liking, sannan a yi sharing. Mun gode.